Shin ka taɓa jin labarin wani tsofo da zuciyarsa ta cika da bege da tawakkali da Allah, duk da cewa ya tsufa, amma bai daina roƙon Allah ba? Wannan shine labarin Zakariya alaihi salam. Annabi Zakariya ya tsufa sosai, amma akwai abu guda ɗaya wanda yake damunsa, shine yana son ɗa da zai gaje shi. Kuma duk da cewa ya tsufa, amma zuciyar shi bata gushe ba, tana bege ga Allah Maɗaukakin Sarki da tawakkali da ta dogara da Allah. Shine yakan roƙi Allah a lokuta daban-daban cikin nutsuwa: "Ya Allah, ka bani ɗa mai kyawun hali wanda zai ci gaba da addininka." Duk da tsufansa, amma bai yanke ba daga tsammani. Kuma duk da tsufansa, kuma matarsa ba ta haihuwa. Allah ya amsa addu'arsa, mala'iku suka zo masa da albishiri zai samu ɗa mai suna Yahya alaihi salam. Abinda kowane mutane suka ɗauka ba zai yi ba, suka nisartar da kansu daga tsammani, ya faru da ikon Allah. Kamar wani yadda mai hikima yake cewa, duk lokacin da muka dogara da sababi, Allah zai bar mu da sababi. Lokacin da muka dogara da Allah, Allah zai kawo mana sababi. Allah ne idan yana so ya tabbatar da mu'jizarsa, sai ga huta ba ta ƙonawa, sai kihi baya haɗewa, sai ga juya tana aihuwa. Kada ka ce wani abu ba zai yiwu ba idan Allah ya sa ikon shi, domin al'amarin Allah kun fayakun ne, kasance ya kasance. Annabi Zakariya alaihi salam ya samu ɗa duk da tsufansa da rashin fata na mutane. A lokacin rayuwarsa ya fuskanci tsanani da barazana, amma bai ja baya da gaskiya ba, ya ci gaba da tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki. Darussa daga rayuwar Zakariya alaihi salam: Kada ka daina addu'a ko da ka tsufa. Allah yana amsa addu'a a lokacin da ya dace. Bege ga Allah kuma baya ƙarewa. Kuma mu'jizar Allah tana faruwa ko da babu fata daga mutane.